Idan muka ɗauki littafin Matthew sura na 12 aya na 32, wannan littafin sun ka ɗauko na Kirista, ku ji, kowa ya ji da kunnansa. Abin da ke ciki shine suna cewa blaspheming against the Holy Spirit can never be forgiven, both in his world and in this world and hereafter. Kai blackmailing, kai blaspheming, kai batanci ga mene? Holy Spirit, annabawa, wanda shi kuma da ya tashi wai karanta wai sai ke ce wai Holy Spirit ana nufin mala'ika ne. A'a, ai annabawa su ne Holy Spirit. Holy Spirit kai batanci gare su. Wannan fa Ahmadu Gumi ne wai ke kare su, yana canza fassara, ya tuhumi musulunci da cewa tana koyar da kisa akan annabawa, su kuma yana so ya kare su, ya ɗauko wannan ya canza magana. Shine anan ne da ku cewa wai Yahuda sun fi mu imani in haka ne, mu mun mai da annabawa sama da Allah. To nan da shi suna faɗa a littafin su, Matthew sura na 12 aya na 32, sun tabbatar da cewa Allah bai taɓa yafewa in kai suka ga annabtan annabawa. Allah bai yafewa, kuma haka yake a cikin Alkur'ani. Sannan idan muka tafi Luka sura ta 19 aya ta 27, a ciki zaka ga cewa an kawo labarin annabi kuma Annabi Isa, Annabi Musa, cewa ya sa an kira wasu daga cikin mutanensa wanda suka zage shi, suka ci mutuncinsa, suka nemi kashe shi, ya sa aka danne su, ya musu yankan rago, ya yayyanka su. Wannan ya tabbata a cikin littafin Luka. Ka je ka buɗe sura ta 19 aya ta 27. Su suka faɗa cikin littafin su, ba fa Qur'ani bane kai. Kar kuna wai tunanin wai mu in muna faɗin haka za a ga musulunci da ta'addanci. Rainin hankali ne. An jima ba ga mu da ta'addanci ba. Sun jima suna kallon musulunci da ta'addanci, lokacin da kuma musulunci yake kiran a raya dabbobi, a taimaki mata, a taimaki marayu, a haɗa zumunci, a kare kiyaye sata, a kiyaye zina, a kiyaye duk. A lokacin ba su daina ganin musulunci da ta'addanci ba. Wanda ba zai ga musulunci da musulunci da kyautatawa ba, kar ya gani. Idan muka sake tafiya gaba, idan ka koma Mato, littafin nan Matthew sura na 15 aya ta 4, za ka gani a cikin littafin me suke cewa: "Whosoever curses his father or mother, he should surely stone to death." Suna cewa duk wani mutumin da ya fito ya zagi uwarsa, ko ya tsine ma ubansa, ko ya tsine ma uwarsa, to za a ci gaba da jefe shi sai ya mutu, da a saka duwatsu a dinga kwankwatsa kansa sai ya mutu. Wannan bana cikin Bible fa. Wannan a taƙaice ne. Akwai abubuwa daban daban burjik na cikin Bible da ke nuni ga cewa wannan al'amarin da aka ɗauka mataki a kayansa lallai mataki ne wanda haka yake a Bible, na nan a Qur'ani, na nan a Bible. To abin da muke so mu ji anan shine, kar ku zalunce mu, ku ki yadda da Alƙur'anin mu akan hukuncin da na cikin littafin ku. Ku kuma wa'inda aka ba su biyan kwangila, kar ku shigo cikin musulunci ku kawo rudani da gangan, domin kawai kuna neman ku birge wanda suka saka ku, ko kuma kuna neman jahilci yake so ya rudi mutum, ko kuma.